Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar ragargaza wasu 'yan bindiga, inda suka kashe wani kwamanda daga ciki wanda aka fi sani da Kacalla Babangida, bayan mummunan gumurzu da ya ɓarke tsakaninsu. Sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Echo 3 sun yi nasarar kashe mataimakin shugaban 'yan ta'addan jihar Kogi. Dakarun dai sun yi gama dai da miyagun ne a cikin daji bayan samun sahihin bayanan sirri akan wajen da suke haɗuwa. Bayan nasarar dai, rundunar ta ce za ta ci gaba da sintiri da kai munanan farmaki don kawar da barazanar ta'addanci da suke addabar yankin. Sojojin Najeriya da ƙarƙashin Operation Accord ta uku sun ce sun yi nasarar ne a wani samame da suka kai akan 'yan ta'addan a jihar Kogi. Rahotanni sun nuna cewa sojojin sun samu gagarumar nasara, inda suka hallaka wani fitaccen mataimakin shugaban 'yan ta'adda, Kacalla Babangida. Zagazola Makama ya wallafa hakan a shafinsa na X. Hakan ya biyo bayan rahoton sirri da sojoji suka samu akan wasu 'yan ta'adda da ke shirin tsallaka dajin Ofere zuwa yankin Oyetoro. Rundunar dai ta ce wannan na ɗaya daga cikin matakan da suka ɗauka don tabbatar da an kawar da ta'addanci da sauran miyagun laifuka a faɗin jihar. Rahotanni dai sun bayyana cewa dakarun sun kafa shingen kwanton ɓauna ne a kusa da hanyar da ake kyautata zaton 'yan ta'adda suna bi ta wajen. Duk da cewa ba su haɗu da su ba a karan farko, amma daga baya-baya sun koma sansanin 'yan ta'addan, sai suka yi wa sojoji kwanton ɓauna, inda suka hango sojojin. A nan take sojoji suka fara musayar wuta da su. Sai dai da ƙarfin mamaki da dabarun yaƙi, sojojin suka yi nasarar fatattakan miyagun tare da yi masu mummunar illa sosai. Bayan haka dai suka binciki yankin, inda suka gano arzazai da wayoyin salula 31, wayoyi da na'urar duba jini, kayan tsafi da kuma kuɗi naira 16,000. Daga cikin dai 'yan ta'addan da suka tsere da raunukan harbin bindiga akwai wanda ake kira da Babangida Kacalla. Babangida dai Kacalla mataimakin shugaban wata ƙungiyar 'yan ta'adda ne da ke aiki a ƙarƙashin Kacalla Shu'aibu. Bayan dai ƙarin bayani daga sahihan hanyoyin sirri, an tabbatar da cewa Babangida Kacalla ya mutu sakamakon mummunan harbin da ya samu a fafatawar da aka yi da sojoji. Sojojin Najeriya dai sun ce za su gaba da mamaye dajin Ofere da kewaye ta hanyar sintiri da kwanton ɓauna domin tabbatar da babu wata mafakar 'yan ta'adda a yankin. Rundunar ta kuma yi kira ga jama'ar Kogi da su ci gaba da bayar da bayanai na gaskiya don taimakawa sojojin wajen kai hari da fatattakar 'yan ƙungiyoyin miyagun 'yan ta'addan. A cewar dai rundunar, ƙwarin gwiwar sojojin na nan daram, kuma za su ci gaba da matsa lamba ga 'yan ta'addar har sai sun kawar da su baki ɗaya daga wannan ɓangare. A wani labarin za ku ji cewa hukumar DSS ta shigar da ƙara a kan shari'ar da aka fara yi wa shugaban 'yan ta'addan nan da ake kira da Albarnawi. DSS zai ta koka akan yadda shari'ar 'yan ta'addai ke ci gaba da tafiyar wahainiya bayan kama shi da aka yi a shekarun baya. Rahotanni sun bayyana cewa Albarnawi dai ake zargi da kai munanan hare-hare a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya jawo asarar rayuka da dama a wajen. Sai dai bayan kwana 2 da suka gabata, kotun da ke Abuja ta yanke hukunci, ta yanke mai shekara 15 a gidan yari, bayan da tuhume-tuhume guda 31 suna nan suna jiransa da ya gama wannan. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wani shirin in Allah yadda.